Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Karin maganarmu na shida yau shi ne, a inda aka san darajar goro, a nan ake yayyafa masa ruwa. Idan muka duba ma'ana na bayyane, goro ba ya ƙarko sai da ruwa. Hakan ya sa kodayaushe za a tadda shi a lulluɓe da algarara, sannan a ƙasa kuma sai da aka shimfiɗa algarara, sannan aka zuba ruwa a ciki, sai a zuba goron a kai. Sannan lokaci bayan lokaci ana yayyafa masa ruwa don tabbatar da cewa bai bushe ba, domin idan ya bushe to lallai ba zai yi daɗin ciyuwa ba, kuma tasirin shi ko darajarsa ta ƙare kenan. Don haka dole ne waɗanda suka san darajar goro ya kasance suna riƙe da ruwa su riƙa yayyafa masa. Ma'anar da take bayyane kenan. Amma ɓoyayyiyar ma'ana, wato ma'ana ta falsafa, a inda aka san martabar mutum a nan ake girmama shi. Kenan lallai kam inda abu ke da muhimmanci a wurin mutum, to dole ya kiyaye shi, dole ya killace shi, dole ya mai tanadi na musamman ta yadda zai cigaba da kiyayewa da daraja da kuma martabar wannan abun. Haka kuma idan mutum ya yi dubi da sutura, akwai suturar da idan ka sa ka shiga wani yankin, to za a maka kallon fasiki. A tunaninsu wannan kaya na bayyana zuciyar mutum ne ƙarara cewa fasiki ne, musamman shiga irin na ‘ya'ya mata. A wani yankin kuma su irin wannan shigan shi ne mafi kima, mafi daraja a gare su, shi ke nuna girmansu da kuma ɗaukakansu. Don haka can da ba su amince da irin wannan tufafi ba, to ba za su taɓa kimantawa ko daraja wannan tufafin ba, saboda a gare su wannan tufafi ne da ke bayyana mutum a matsayin fasiki ko fajiri. A wajen waɗancan kuma wannan shiga shi ne abu mafi muhimmanci, don haka za a ga cewa suna kimanta ko daraja ko martaba irin wannan shiga ɗin ko kuma irin waɗannan tufafin. A nan zan dakata, mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani karin maganar kuma wanda shi ne zai kasance na bakwai. Naku Yakubu Muhammad Harun, a huta lafiya.